Assalamu alaikum. Kunya da sha'awa kashi na 20.
Daman zuwa ne in ji in zaki iya fita ki ga likita. Faruk ya turo zai duba ki, in kuma baki iya kai bari na ce masa ya shigo. Da wannan ta kuma lafiya, ba zazzaɓi ba ne, zuciyarta ce kawai take mata kai kawowa, tana buƙatar privacy, shi sa ta bar ta a haka. Bata jima ba kuwa da fita suka dawo da likita, ya duba ta sosai ce dole yana buƙatar jininta don zuwa yin awo typhoid da malaria. Haka tana ji tana gani ya huda ta, ya ɗebi jininta, ya bata magunguna ya tafi. Ita ma Mira ficewa ta yi a gidan. Ya rage gida daga Fahimma sai Austin da yake ta aikin girke-girke da ba su san na uwar menene ba. Wajajen 11 wayarta da ke cikin aljihun rigarta ta fara rurin neman agaji, ta ɗauka. Ashe a kunne datar ta take. Cike da tsoro ta bi fuskar wayar da kallo, hoton Umar ya bayyana. Ita tun jiya ya sanya ta fargaba da zulumi. Ta ɗaga, video call ya fara haska mata garinsu har da gidansu, gashi nan ga malam mahaifinta a zaune gabansa da goro da alawa, ga wani uban damin kuɗi nan a gabansa. Sannan ya haska kansa ya mata wani yalwataccen murmushi, ya ɗaga mata gira ya ce, "Alhamdulillahi Fahimma, Allah ya amince an ɗaura." Wata razana ta ce, "A'a, an ɗaura, an ɗaura mai Umar?" Murmushi ya ce mata, "Jira ni ina zuwa." Kashe wayar ya bar ta sake da baki da wani irin sanyin jiki da tunda take a duniya bata taɓa jin irinsa ba. A hankali ta nemi guri ta zauna daɓar tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati." A fili ta ce, "Wannan wani irin aure ne ni Fahimma? Wannan wace irin rayuwa ce? Auren haɗi na ƙiyayya, baka hutu baka soyayya, kuma haka bai zo bakatatan ba. To wai ita ina labarin aurenta ne?" Zuciyarta ce ta amsa mata da cewa tunda iyayenki suka ɗaura miki wannan auren, ya tabbata babu wancan auren kenan. Limshe idanunta ta yi ta jingina jikin kujera tana jin wata irin faɗuwar gaba na shigarta. To wai me yake faruwa da ita? Yanzu wa za ta faɗa wannan labarin ta ji daɗi? Tana nan zaune ta kasa hasala a kanta komai, ta ji an taɓa ƙofar falo. Ta yi saurin tashi ta goge fuskarta da hawaye ɓata, ta buɗe ƙofar, suka kalli juna kallo irin na tsananin mamaki. Ba su san sanda suka buga wani tsalle suka runguma juna ba. Ta yi maza ta ja Jamila ɗakinta ta kulle ƙofa, ta sake kama hannun Jamilan Garko ta ce, "Na ji daɗin zuwanki Jamila, duk da ban sanya aka kika san inda nake ba, na san Allah ne ya aiko ki don ki kawo min mafita cikin wannan rayuwar da take min kama da shirin fim. Wai dan Allah da gaske ni matar Umar ce?" Ƙwarai kuwa, ta tsinkaya muryar Salis ya furta. Ta zabura ta matsa daga jikin ƙofar, suka buɗe suka shigo, su uku ne: Ya Mujahid, Salis da mai gayya mai aiki Umar Faruk. Da mugun gudu ta kuma janyewa ta ce, "Wayyo, inna lillahi, me haka? Ya Mujahid, daman kana da alaƙa da Umar? Umar, me alaƙar ka da gidan nan? Me ya shigo da ku gidan mutane?" Yanda ya ga duk ta firgice ne ya sa shi taka cikin isa da kula ya fara matsarta tana janyewa. Duk sanda ya taku ɗaya ita ma sai ta yi, har suka ƙura ɗakin ya sanya hannunsa ya kange ta. Ta zame ta zauna a ƙasa ta ce, "Na shiga uku, ƙwaƙwalwata za ta buga, wallahi na kasa gane komi." Tsuguna ya kamo hannunta ya sanya nasa a cikin nata ce, "Me kika kasa ganewa?" Ɗagowa ta ta zuba idanunta cikin nasa ta ce, "Me alaƙar ka da ya Mujahid?" Murmushi ya ce, "Yayana ne, sai kuma me?" Bata ɗauke idonta daga kansa ba, shi ma bai ɗauke daga cikin nata ba. Ta ce, "Yayanka fa kace, to me alaƙar ka da mai gidan nan kuma da kuke shigo masa gida kai tsaye? Ya ma aka kuka san ina nan?" Murmushi ya ce, "Mijinki ne mai gidan nan, Umar Faruk ɗinki. Uncle G mai Umar ɗinki shine mallakin gidan nan." Ture shi ta yi da sauri, ƙirjinta na wani irin bugawa. Sarai ya sani daman sai haka ta faru, don haka ya tsaya da shirin ko ta kwana. Ilai kuwa ba ta yi wata wata ba, taku uku ta silale ta zame a jikinsa sumammiya. Yi murmushi, dama haka yake so. Ya kalli Mujahid ya kanne masa ido, suka fita da sauri suka gyara fakin, ya saɓa ta kamar wata jinjira, ya fito da ita ya saka ta a mota. Jamila ta ce, "Uncle J, jinya ta warke yau, sauran kuma rigimarka da Himmar Rano." Murmushi ya ce, "Zan iya wannan Jamila, samun nata shine wahala. Kiɗin motar ki yana gurin mijinki, tunda aka ɗaura aure na bashi tukuici, ke ma ki sha fama." Kallon Mujahid ya suka runguma juna, hawaye ya zubo masa ya ce, "Na gode bros." Murmushi ya yi masa ya ce, "Burina ka yi rayuwar farin ciki da zaɓinka." Duban juna suka yi da Salis suka yi murmushi. Salis ya miƙa masa hannu ya ce, "Wannan auren nufin Allah ne kawai Faruk, sai mun ga result." Murmushi ya ce, "A ƙa'ida nan shine gidan Himma, cause komi da ke cikin shi zaɓinta ne, amma babu komi, haka Allah ya so. Salis, ba zan iya jure ganinta a ƙasƙance ba, shi yasa zuciyata take raya min na ɗauke ta na kai ta wani gida. Ina son samun keɓantaccen.
Guri da zan ji daɗin fahimtar da ita komi. Ni na san abu biyu ne zai sa ta shiga wannan yanayin: kishi da kuma tunanin Mira uwar ɗakinta ita ne kishiyarta. Numfasa Salis ya ce, idan ka yi haka za ku samu natsuwar fahimtar juna, amma kuma zuciyarka za ta rinjaye ka kai abin da za a gane akwai wani abu. Ni fa da za ka ci shawara ta da ka bar su guri ɗaya kawai su fafata, mai ƙarfi ta ƙwaci kanta, mai rabon ganin baɗi ya gani. Jinjina kai ya ce, "Ok, bari na yi haka, yanzu zan kai ta asibiti ne." Fitowa ta daga motar, ɗan kwalinta a hannunta, dogon gashinta da yake ɗaure cikin ribbon ya sauka har kwankwasonta, ta durƙusa gaban Umar ta rushe masa da kuka da ya mugun tashi hankalinsa. Ya kalli kowa da yake gurin ya ce, "Ok kawai shikenan, na gode." Yana magana yana ɗago ta yana ƙoƙarin haɗa ta da jikinsa. Ta janye ta shiga ciki da gudu tana ci gaba da razgar kukanta. Da sauri ya bi ta yana ƙwalla mata kira. Ta shiga ta faɗa gadonta, ya tura ƙofa ya ji ta a rufe. Ciza lips ɗinsa ya fara knocking ƙofa yana kiran sunanta, amma ina, bata buɗe ba har ya gaji kawai ya koma ya zauna bayan ya cire jamfar jikinsa. Ya ɗaura hannunsa bisa kansa, zuciyarsa na suya, ko kaɗan ba zai jure ganinta cikin damuwa ba. Yanzu da haka za su fara kenan, ba za ta ba shi dama ta saurare shi ba su rarrashi juna. Himma kenan, ya faɗi yana haurawa samansa ya cire kayan jikinsa ya shiga wanka. A ransa yana raya kamata ya yi wannan wankan a ce tare suke yin sa a daidai wannan lokacin. Bayan ya gama wankan ya fita ya sallar la'asar ya wuce gidansu, kasancewa tun da ya dawo bai je ba. Ga mamakinsa a can ya je ya tarar da Mira. Shi ya ma manta da ita wallahi. Ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Ya zauna yana kallon mom da ita ma take kallonsa, ta ce, "Ina kuka shiga ne yau kai da Mujahid har da Salis, babu wanda wayarsa take aiki?" Shafa ƙasimbarsa ya ce, "Mun je wani aiki ne wani guri, so ba mu buƙatar damuwa, shi sa muka kashe wayoyinmu." Kallon tsaf ta masa ta ce, "Kai a yau ma ka ci abinci kuwa? Na ga idanunka sun faɗa." Sai yanzu ya tuna rabansa da abinci ma shi tun shekaran jiya a Germany. Ya shafa cikinsa ya ce, "Ya za a yi ne mom? 2 days rabona da abinci kuma ba na jin yunwa. Yau na cika ciki da alkhairin Ubangiji." Murmushi ta ce, "To Allah ya ƙara mana. Yau daman kiran da nake maka ina son sanin me yake faruwa ne a tsakaninka da Mira. Ta kira ni jiya da daddare tana kuka. Na tambaye ta me ya faru, ta ce ko ɗaki baka bari ku haɗa. Why?" Zuba wa Mira ido yayi, ta yi ƙasa da kanta, ya ce, "Ƙara ta kika kawo?" Shiru ta yi tana shashekan kuka. Ya murmushi ce, "Ok, auren ki kawai ake da ikon tursasa ni, dole na yi, kuma na yi biyayya, ga kinan har yanzu da igiyar aurena, amma ba a da ikon tsara min yadda zan mu'amalance ki. Daman duk matar da take gidana wannan iko na ne, kuma ya zama na ƙarshe. Idan kina son rufin asirinki za ki ɗauko wani abu da ya shafi gidan Umar ki kawo shi gidan Kamis. Wallahi kika kuma ki wuce kundila Amira. Ba za a toshe min baki ba a toshe min hanci. Kashe ni za a yi? Ko an faɗa miki ni zuciyata mallakar kowa ce? So be careful, Amira." Yana faɗin haka ya miƙe. "In ma wani abu kike tunani, ni ban da lafiya. Idan kin gaji ki faɗa musu, su da suka aure ki, ni dama a gajiye nake." Yana faɗin haka ya fice yana ji ta kuma rushiya da kuka. Ya ja tsaki ya fice abinsa, ya shiga motarsa ya gaba abinsa, zuciyarsa cike da ƙunci. Kai tsaye gurin gashin nama ya nufa ya siya, ya biya wani gurin sai da kayan sanyi ya siyo masu kyau, ya juya ɓangaren suturu. Bai san adadin kayan da ya siya wa Himma ba, musamman dogayen riguna, kayan bacci, takalma, jakkuna. Ya haɗa mata mayuka da turaruka ya nufi gidan zuciyarsa wasai. Idan ya tuna Himma na can matsayin matarsa, sanda ya je Mira bata dawo ba. Ya nufi ɗakin Himma, daidai ya tura ƙofar wayan mom ta shigo. Ya ɗaga, muryarsa babu alamar wasa ta ce, "Babana, Mira ce asma ɗinta ta tashi, so ba za ta dawo ba sai gobe in babu damuwa." Wani daɗi ya ji ya ratsa shi amma bai nuna ba, ya ce, "Kuma har ya kai ba za ta iya tahowa ba?" Sarai momi ta san halinsu, shi yasa ta ce, "To ko na rako ta ko za ka zo ka ɗauke ta?" Da sauri ya ce, "No, kawai ta yi kwanciyar ta, Allah ya kai mu goben." Kashe wayar ya juya ya kulle ƙofar falo ya nufi ɗakin na Himma. A kwance ya tarar da ita ta ƙudundune cikin bargo. Ya aje kayan da ke hannunsa ya isa gare ta. Ya zuba mata idanu tsayin lokaci, ga duka alamu bata san ya shigo ba, har ya nemi guri ya zauna a gefen gadon ya kai hannunsa gabansa na faɗuwa ya janye bargon. Abin da ya sanya ta saurin buɗe idanunta ganin shi zaune a gefenta ya zuba mata idanu ya sanya ta tashi da sauri za ta janye, ya saurin wuntsulo ta jikinsa ya sa hannuwansa biyu ya matse ta. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfin da ya firgita Himma. Cikin sanyin murya da salon ban tausayi ya buɗe bakinsa ya ce, "Na san me kike tunani, amma na roƙe ki ki ji tausayin mutumin da aka haƙa ma ramin kabarinsa dalilin rasa ki.
A matakin farko, nisan kwana da rabon samun nasara a mataki na biyu ya ƙaddarta masa dawowa duniya bayan mutuwar sati guda. Himma, har abada zuciyar Mai Umar ɗinki ce, taki ce ke kaɗai. Don Allah Mai Himma, don Allah ki tausaya min, ki bani dama ki saurare ni, ni ɗin mijinki ne mai rauni akan duk abin da ya shafe ki. Kukan da take ƙoƙarin hana shi sake ƙwacewa ne ya ƙwace mata, ta sa hannunta ta rungume shi tana wani irin kuka mai ban tausayi ta ce, Mai Umar, har abada ba zan gaza fahimtar motsinka ba wallahi, ko zan mutu ni taka ce, amma yanayin ya min tsauri. Ban so mu samu damar a nan haka ba. Ni ina tuhumar kaina ne kuma duniya ma sai ta zarge ni da cin amanar matarka. Rufe mata baki da nasa da sauri ya zura harshensa cikin bakinta. Hawayensa ya ɗiga cikin idanunta lokacin da take buɗe nata ta zuba idanunta akan kyakkyawar fuskarsa mai ƙarancin fara'a tare da sa hannu ta tallabo kansa. Matuƙa ya shagalta da ita da wannan yanayin ya ci gaba da matsar hawayensa. Sun kai kusan 30 minutes a haka sannan ta janye a hankali ta koma gefe. Ya dafa kansa yana sauke ajiyar zuciya. Ta yi ƙasa da kanta cike da fargaba da kuma kunya ta ce, "Ka tafi, kar Anty Mira ta shigo ta ganka." Da tsananin mamaki ya kalle ta ya murmushi ce, "Kora mai Himma, ni a nan zan kwana." Da sauri ta ɗago kanta ta ce, "A'a, don Allah ka rufa min asiri, wallahi ba na son tashin hankali." Matsawa ya gare ta ya ce, "Ni ina so, tashi mu je na yi miki wanka mai nafila domin mu wa Allah godiya mai girma da ya nuna mana wannan lokacin a gaɓar da dukkanmu muka fara fidda rai da tsammanin cikar burinmu." Noƙe kafaɗa ta yi, ya zaro idanu ya ce, "A'a, ba mu yi haka da ke ba. Ko kin manta kin ce min Mai Umar, duk ran da na zama mallakin ka zan baka dama kai duk yanda kake so da ni. So yanzu wanka nake so na yi miki Mai Himma." Sun koyar da kanta ta ce, "Amma lokacin da na faɗan maka ai ka san bani da hankali, ban san komi ba, yanzu kuwa na sani, ni kan ba zan iya wanka da gardi ba." Dariya sosai kalmar gardin ta bashi. Ya nuna kanshi ya ce, "Mijinki ne gardi Mai Himma? Okay, na ji, je ki wankan ki zo mu kwanta. Wallahi bacci nike ji, jiya ban yi bacci ba saboda ɗaukin zuwan wannan ranar." Ko da ta shiga wankan bata yadda ta yi ba, sama sama ta yi. Sai da ta ji buɗe ƙofarsa ta san fita yi, ta kuwa fito da sauri ta kulle ƙofar da ta murɗa mata key kuma ta bar key ɗin a jiki.